شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أحسن الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, barkanmu da wannan lokaci mai albarka a wannan tafsiri namu na mata a wannan wata mai albarka, wanda yau muna azumi na 14, azumin hijira 1444, wanda muke gabatarwa a nan babban masallacin Juma'a, JIBWIS Central, Malumfashi, Katsina State. Muna karatun ƙa'idoji na gyara rayuwa da addini da suka zo a cikin wasu zaɓaɓɓun ayoyi na Alƙur'ani. Akwai buƙatar a ƙara natsuwa. Kafin mu shiga tafsirin ƙa'idar mu ta yau, za mu rage wasu takardu masu mahimmanci da suke nan a hannuna. Wannan ta ce, "Assalamu alaikum malam, mace ce jininta na al'ada ya ɗauke bayan sallar la'asar kafin rana ta faɗi. Shin sai ta yi sallolin azahar da la'asar na wannan rana?" Wannan tambayar tana da muhimmanci domin gyara addinin ku da gyara ibadar. Abin da yake wajibi ga kowace mace, kamar yadda karatun ya zo kulla-kulla a cikin littafin Askari na mazhabar Malikiya, to waɗannan salloli ɗin, musamman waɗanda suke da haɗakar lokaci, wato sallar azahar da la'asar da kuma magriba da isha'i, to da zarar ya kasance lokacin da jini ya ɗauke mata, za a iya yin su kafin rana ta faɗi, azahar da la'asar kenan, za a iya yin su kafin rana ta faɗi, to dole sai ta yi su. Kamar yadda idan lokacin da jini ya ɗauke mata, idan za a iya yin su kafin alfijir ya hudo, to dole sai ta yi su. Ana gane bayani? Amma idan ya zama lokacin da jini ya ɗauke maki, rana bai wuce a yi raka'a huɗu ba za ta faɗi. Yanzu abin da zaki kaɗai sallar la'asar kaɗai zaki. An fahimta? Idan kuma ya rage lokacin da jini ya ɗauke maki, abin da ya rage alfijir ya hudo bai wuce a yi raka'a huɗu ba, to shi kuma wace sallah zaki? Ku ba da amsa ku gane kuna bin karatu. Isha'i zaki kaɗai. Idan kuma ya rage kafin alfijir ya hudo, abin da ya rage maki shine za a iya yin sallah raka'a biyar daidai. To me zaki? Na? Zaki yi magariba da isha'i. Haka idan ya rage saura raka'a huɗu daidai, shi ma wasu malamai sun ce zaki magariba ki isha'i, domin magariba za ta ci raka'a uku, isha'i kuma za ta faɗo da kafa ɗaya. To ita raka'a ɗaya in ta shiga lokaci an gama, an samu lokaci. Haka azahar da la'asar, idan ya zama cewa kafin rana ta faɗi Za a iya samun yin raka'a biyar. To yanzu wace sallah da wace zaki? Azhar da la'asar saboda ne? Na? Saboda raka'a ɗaya ta shiga cikin lokaci. Raka'a ɗaya ta wace sallah? A'a. Yawwa, la'asar. Raka'a ɗaya ta la'asar ta jawo uku. An gane? Kamar yadda a isha ce da magriba, raka'a ɗaya takan jawo ukun isha'i. Ana sa an fahimci bayanin. An gane? Idan aka je littafin Askari za a ga ya kawo nassin bayanin, duk da ba a cika gane shi ba sai an malamai sun yi fulla-fulla don kin ɗauka kaɗai ba za ki gane ba. Amma dai a dunkule wannan shi ne bayanin yadda mace za ta samu zuhuraini ko isha'aini. Zuhuraini shine azahar da la'asar, isha'aini shine magariba da isha'i. Ashe wannan yana nuna akwai buƙatar ki san komun saurin sallaki minti nawa take ci. An gane? Yanzu idan za ki sallar magariba ki gama daga farko har ƙarshe, minti nawa za ki? To waye ce ki dogon sura? Ki yi kawai yadda sallah ta yi an gama kawai ta karɓa. Qul huwallahu inna alaina. Na? Karanci minti 5. Yawwa. To idan za ki minti 5 ki magariba, kina farkawa bacci sai kika duba jininki ya ɗauke. Kina dubawa kiran sallah na ƙarshe, yanzu ana yin shi ƙarfe nawa? Wanda daga shi sai sallah 5:15 misali ko? Kina farkawa 5 da minti 8 ko kuma da minti 5. Wankanki kuma zai ɗau minti nawa? Zai ɗau 10. To da kika farka ƙarfe 5 daidai, za ki wankan minti 10 ya rage maki minti 5. Wannan minti 5 magariba kaɗai za ki iya yi. Saboda haka ita a isha'i za ki ba magaribar za ki ba, saboda magariba ba za ta samu ba, domin ita isha'i ita ce ƙarshe. In raka uku sun samu lafiya lau, in ma biyu suka samu lafiya lau, sauran ko bayan an kira sallah kika shigar da su ba matsala. Wanda ba su gane ba su gane da wanda ba su gane ba an tashi. Dan na san wasu sun gane, wasu kuma sun shiga duhu. Assalamu alaikum malam, dan Allah ina so a yi mana cikakken bayani akan yadda ake gane jinjirin wata a ranar ta ɗaya, ranar da ya tsaya. Saboda na ji ana cewa ranar da yake tsayawa kafin a kira sallar magariba yake bacewa. Har ma wasu na kokwanton tsayuwar wannan wata namu da ya wuce da muke ciki. Ana cewa ba a ranar da ya tsaya ba aka gan shi. Wallahu a'lam. To malama, idan aka ce wata na ɓacewa kafin a yi magariba, ai ya danganta da saurin yin magariba ko? Idan an daɗe a wajen magariba sai ya ɓace. Amma idan ana kira aka tada kuma aka ja ƙananan surori, ai kila ba zai ɓace. Ni dai wannan watan da muke ciki ni na ja sallah a wani masallaci na Juma'a a Katsina. Muna gamawa na yi nasiha domin kafin mu shiga mun duba ba su gani ba. Na yi wa mutane nasiha cewa yana da kyau duba wata. Ina cikin yin nasihar na ce bai kamata kowa ya tsaya bai duba ba, domin Allah na iya nuna ma wani bai nuna ma wani ba. Domin ya tabbata an yi kallon neman ganin wata tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi bai gani ba, wasu suka gani. Kun ga ba wai daraja da falala da ɗaukaka da waye yake sa a gani ba. Ina ba ta fahimta. Ina cikin maganar kafin gama wasu suka fito suna fara duba suka ce mana assalamu alaikum, gashi nan a fito a gani. Muka fito kuma muka gani, kuma mun gama magana. To me Kuma kuke nema? Amma wataƙila su masu cewa ba a ranar aka gan shi ba, me suke nufi? Suna nufin ya fito tun jiya sai aka gan shi yau? To da wani dalili? Na? Saboda me? A to waye yake ba shi lokacin ɓacewar? Babu dalili. Wasu kuma waye gan shi a jiya da ake cewa ya fito jiya? Kuma dama an gaya maki bai fito ba ne in ba a gan shi ba. Ai zai ya fito, saboda shi yasa manzo Allah ya ce fa in gumma alaikum, in aka ɓoye ba ku. Ashe ba wai bai yi ba ne, yayi, amma in an ɓoye to an hana ku ce ya fito. Tunda an bai fito ba a gani ba, ya za a ce kuma ya fito? Dama ƙa'ida duk hadisin da ya zo na manzo Allah cewa yake in an ɓoye muku sai ya ce ku cika ƙirga, fa akmilul iddata, to ku cika ƙirga. Ashe dama can manzo Allah sai da ya faɗa ya ce wata ɗan 29 ne inda ya musulunci ne. Duk watan musulunci 29 yake. To in ya ɓoye ba ku gani ba, to ƙirgan ku kai ki 30. Ba wai ana nufin watan bai cika ba sai a 30, ya cika tun 29, amma ibadar da za ku yi sakamakon watan to sai an kai 30. An gane? So da haka wannan ba abun da jijiyar wuya ba ne da wani tashi hankali. Sannan kuma wasu sai su ce ai ya girma. To hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyama ba za ta tashi ba hatta yura al-qamar lil-lailatayn lil-lailatin fa yuqalu lil-lailatayn. Sai an ga wata ɗan kwana ɗaya a ce kwanan shi biyu. Wa yura lil-lailatayn fa yuqalu li thalathin. A gan shi ɗan kwana biyu a ce kwanan shi uku. Saboda haka yana cikin alamomin tashin kiyama yadda kike haiho ɗa sun bulele jibgege ai ta mamakin ta ina ya fito. To haka shi ma wata kiyama ta bako. Kun san wasu yaran yanzu kamar a ciki sai sun fara wayo sannan a haife su. To haka shi ma wata. Manzo Allah ya faɗi yakan girma kafin ya bayyana. Assalamu alaikum malam, zakka ce zan fitar. Amma yanayin da ake ciki ya sa dole sai ta POS za a fita. Dan Allah malam, shi ne nake tambaya, charges ɗin da masu POS dan za abin nan a cikin kuɗin zakkar zan ba da ko zan ba da su daban ne? Ita zakkar in fitar da ita a yadda take a lissafe. Dan Allah malam a taimaka amsa man, saboda yau nake so zan bayar da zakkar. Daga wannan dole a amsa ba. Tun da za ki ba da zakkar kuma ba amsa ba, ai mun tare wa talakawan da suke da rabo samun abin su. Shi yasa daga baya takardar ta zo, amma ya zama ta zama awwal ma yanzu. Bayan Allah, da za ka kaddara gonarki tana sheme, Allah sa tana jina, sai kika kai kaka aka tura buhunan hatsi, to sai kin kawo su nan zaki ba da zakka talakawa Malumfashi. To da Allah ni talakan da zaki ba, zaki ce biya kuɗin mota da aka ɗauko daga Sheme zuwa nan? Muttafaqun alaihi, ba talakan da zai biya kuɗin mota. To dan me talaka zai biya kuɗin POS? Karatun ya fito fili. Saboda haka bai Allah ki bashi kuɗin su cikakku. Duk wani abin da zaki na isar da kuɗin, na isar da kayan mai kaya, to ba charges ɗin ba shi zai biya ba.
Ke za ki biya ki kuɓuta ki fidda zakka ki lafiya. Domin shi in kika ba talaka kuɗi da kwanye, babu magana kin kashe mai da wani dalili. Kamar yadda babu maganar zakka hatsi kin ba da ki ce an ɗibi tiya kaza an biya kuɗin mota da wani dalili. Babu dalili. Amma daga gidanki in ya ɗauka ya je kai inda zai kai, wannan shi zai biya, domin kowa shi ya san ina zai kai. Haka shi ma kuɗin in kika bashi amma so yake ya tura su a mai sayayya wuri kaza, shi zai biya mai POS ya bai da kuɗin can. Haka kuma in ba cash mai POS ya bayar ba aka tura masa, to ai wani dama ko an tura kuɗi shi ma sai an cire mai, saboda yanayin irin account. Ke kuma dole ki biya kuɗin turawa da kika. Saboda haka wannan shine ba za a taɓa kuɗin talaka ba, kamar yadda da za ki biya wani ya raba, musamman yanzu yadda talakawa suka ga ana raba wani abu to cincirin do suke rabar da wahala. Yanzu abincin buɗe baki da muke yi, ko jiya ina ganin sai da aka dubi wasu yara a wajen tafsir da yamma, saboda kawai ba su iya tsayawa a ba da cikin sa'ida. To sai wanda kika ba ya raba kuɗin ya ce shi fa aikin ya masa wahala. To ko bai ce haka ba ma dama a ƙa'ida za ki biya shi. To shi wannan shi tunda aikin zakkar ne al'amili na alaiha, kina iya biyan shi a cikin wannan. Amma fa yana da bambanci da mai POS, domin shi mai POS wani juzu ne la ya tajazza na salamar kuɗin tukuna, ba wai aikin zakka yi ba. An gane? Allah ya samu dace. Wata ba, assalamu alaikum. Ta ce wata baiwar Allah ce take so a amsa mata fatawa. Tana da gona, an kiyasta kuɗin zai kai miliyan 6, za ta iya yin miliyan 5, 4, adadin kenan da ake cewa ta fidda zakka. Wai gonar dama ana fidda mata zakka idan an kiyasta kuɗinta? Yan damfara ne suka ce ki zakka ko kuma jahilai. Amma kuɗin da gonar ta kawo shi ne za a fitar wa zakka, kuɗin da gonar ta kawo. Kun gane? Da hatsin da aka noma a gonar, da kuma in haya kika baya sai ya zama za ki haɗa da wasu kuɗi sun kai lissafi ki zakka, wannan shi ne zaki. Amma gona kawai tana tsaye ko gida kawai yana tsaye, mafi rinjayen magana ba za a yi masu zakka ba. Malam, meye hukuncin mutumin da yake yin laifi? Lafe, laɓe to, yafce nan ko ai yafce. In laɓe ne munafunci ne. Manzo Allah ya ce in an ganki kin yi laɓe, kina leke da ido a tsoka na idonki. In laɓe ne. In laifi ne kuma hukuncin ki ɗan adam ki tuba. In kuma laifi ne in an sa shi cikin sadaki ya zama dole. Dan duk kalmar za ta iya ɗauka. Idan ba a sa shi cikin sadaki ba ihsani. Mala taya mu da addu'a, za mu yi taro, Allah ya sa mu yi lafiya mu tashi lafiya. Wanda ya zo mana da mugu abu zai zo mana da mugu abu, kada Allah ya kawo shi. To kin ji sun ce abu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah gafarta mana. Sahilan da mata suke yi ba medical ba. Dan ƙarin da ta kawo kenan akan wanda makaranta ce ko shekaran jiya.
Nan ta ce ba medical ba. To a cikin musulunci yin haka laifi ne ko babu komai? Domin yanzu matan aure ma suna sa, su ma suna sanyawa. Don Allah a yi mana bayani. To wa ya kamata ya sa ba wanda ke da wanda yake magayu ba? Dama mata aure su kamata ya sa in na gayu ne. Saboda ai suna da wanda suke magayu. Amma ke da baki da wanda ke magayu, in na gayu ne ai ba za ki sa. Amma idan na ido ya fara rauni ne, ko da ba medical ba ne, kamar yadda na faɗa, akwai wanda yana ɗan kariyar haske mai yawa a idan. Misali, ni kai na yanzu wannan fitilar da suke mun kuyi da ita, ita ke sanya ina sa glass mai protection. Ba medical ba ne, amma yana da protection. Saboda haka zai iya zama wannan shine amfanin, amma kamar yadda muka faɗa, in ta sa na gayu, to dole ta yi yadda ba zai zama gayun ba. In ba haka ba, in ya zama gayun kuma ta fita da shi, to tana da laifi. Amma a gida ne mijinta yana so ta cancare da yi gayu, to wannan ya yi daidai, sai ta cancare masa ta yi gayu, in ya gani ya ce ta yi kyau. Assalamu alaikum malam. Na taɓa aikata, a'a, ta taɓa aikata zina, amma ta tuba, ta yi nadama, amma har yanzu abin na damuna, shine nake so in ji yaya tuba ta, kuma menene hukuncin ibada ta, tunda an ce duk wanda ya aikata irin wannan laifin Allah ba zai amshi ibadar shi ba ta kwana 40. To ai kwana 40 sun rage baki. In dai zina ce baki tuba ba, ibada ake daina karɓa, ba ai magana ta kwana 40 ba. To amma wannan tunda kin tuba, alama kuma tana nuna tubar ki ta yi kyau. Domin yadda ake gane tuba ta yi kyau, mutum abin ya riƙa damunsa. Shine wannan damu alama fata ai cikin tuban yake. Ai ta nadama akan abin da ya wuce, ba wai ta yi ta tunanin ai da ta more ba, ai da ta bararrabe, ai da ta sheka aya ba, tana dariya. Wannan inda haka kike, to tuba ba ta yi ba. Amma wannan da na sani din da kike yi da nadama yana nuna tuban, saura kuma ya rage tsakaninki da Allah, amma mu dai akwai alama cewa tubarki ta zama irin tuba karɓaɓɓiya insha Allah ta'ala. Kuma dama idan mutum ya tuba, in dai tubar ta zama karɓaɓɓiya, to shi kenan Allah ta'ala yana yafe masa al'amarin gaba ɗaya da ikon Allah da izinin Allah. Allah ma ya taimake ki baki ciki ba. Da damuwar sai ta fi maki haka. Assalamu alaikum malam. Allah ya kara nisan kwana da imani. Dan Allah malam, mai haila za ta iya shigowa masallaci da ji tafsir? A za dai ta iya ji tasbika, za ta tsaya can haraba tana ji tasbika. Amma shigowa masallaci mai haila sai wanda ba za ta daɗe a ciki ba. Mun kuma tafsirin mu muna kaiwa awa 1 ko? Ana daɗewa. Amma yadda ba za ta daɗe ba, to hukuncin kamar na Ummu na Aisha. Manzo Allah ya aike ta masallaci ta ɗauko wani abu, sai ta ce haila take. Sai manzo Allah ya ce haibatuki laysa biyadiki. Ai hailaki ba a hannunki take ba. Malam, shin mace za ta iya shan magani dan kar ta yi al'ada saboda kada ta sha azumi? Wasu malaman sun ce za ta iya sha, amma dai bai kamata ba. Ba haka aka fi so ba. Domin kina iya yin azumin kuma ki tashi da zunubi, saboda kin canza halitta Allah. Kuma hakan da kike zai iya sa jinin ki na wani watan can ya rikice. Kin jawo ma kanki rigima. Wallahu a'lam. Amma idan kin yi din kada wata kuma ta nemi dan kafurta kafurta ki, a'a. Akwai malaman da sun ce za ki iya yi. Malam, mutum zai iya sanya bango a matsayin sadakatul jariya ga iyaye ko sai dai rijiya? Bayan bangon ma zai iya fin rijiyar amfani in dai ba yankewa ya ba. Abin da yasa ake rijiya saboda ita ba ta yankewa yawanci.
Ko ta kafe sai a yasa, amma famfo a irin ƙasar Najeriya, ko kin yi famfon to na sai ruwa ne kila. Wani shugaban in ya zo da bai damu da al'amarin famfo ba, ana iya zuwa a daina kawo ruwa. Amma in bohol ne kika ɗora tanki, ruwa na zubowa, shi kuma wannan ma ya fi. Shi yasa za ku ga daga Saudiya ana zuwa ana irin shi da yawa, za ku ga wani mata ne suka yi shi sadakatin jariya, za ku ga an rubuta har nan garin da sauransu. Na san da akwai.
Saboda haka ya yi daidai sa famfo shi ma duk wani.
Kuma akwai lada. Malam, me ya hukuncin pre-wedding pictures? Iskanci pictures. Oh, kai da ba. Ba su ne ake yin hotuna ta rungume shi ya rungume ta ba? Sai a sanya muku a Facebook sai ku ta kallo? To ai iskanci ne wannan. Ko ba iskanci ba ne? Ni ina faɗa namijin da ke haka, ina cewa da yake so a yaba ko a kushe? Da? A yaba ko? Yanzu aka yabe ta daɗi zai ji? In aka yabe ta daɗi zai ji? Ai ni ko ke kika cika yaban matata matsayin ki na mace, to sai an raba gari ni da ke. Saboda ai za ki je ki gaya ma wani ke. Ai wallahi malam yana da zantare ne ba. Ai wallahi kaza. Bayan rigima za mu da ke, dan za ki kai labarin ta wajen wani namiji. To balle in sa ko wani ya kalla har ya ce ta yi kyau. Ya ma yi magana wata ta ke. Ai akwai su na gani. To kuma haka ko ke kika kushe mun mata, to ina ga na daina ganin farin ciki na har abada. Saboda haka in kushewa aka yi ma ba a tsira ba. In yaba aka yi ba a tsira ba ga mai hankali mai kishi. An gane? Saboda Allah ku ji tsoron Allah, da yawa su suke sa maza suna zuwa suna haka. Wasu kuma dan iya shege su ba a yi ba, suna takaicin ba a yi ba, sai su laɓe su ɗauko hotonta sai su zo su makala sai su sa, kamar yadda ake wa Malam Aminu Daurawa. Ya samo ƴar alaram ya shi a nan Zamfara, ana shirin hidima, kawai ta je gidan ƙunshi ana shirya ta, suka naɗe daga gefe suka ɗauko hotonta suka sa, sai da ya ce Allah ya isa. Sannan aka zo kuma aka cire ana ta neman yafuwa. Ba haka aka yi ba, ai ko shekara ba yi ba ko? Yan watanni, kun gani ai. To wai sun ga malam mai je yayi kuyi da ita ma sai suka je suka ɗauko suka sa. To da su sun saba iya shanye, wai in ba a yi ba, to wai an rage wani rukuni daga cikin rukunin aure zuwa wajen su da ɓataccen ra'ayinsu. Ha, Allah ya sauke. To. Wai wata ce ba ta biyayya ga mijinta, ba ta ba shi aiki haƙƙinsa. An ɗauki tsawon lokaci. Me ya hukuncinta? Kullum yana son ganinta, sai ta ƙi zuwa. Wannan matar, me ya hukuncinta a gurin Allah? Tsinuwa mala'iku suke mata, hukuncin ta tsinanna. Ko ya yi nauyi hukuncin? Yawa, to laifinta ne ya nauyi, in ma kun ji ya nauyi, ba ku gane laifinta ba. Laifinta ya fi hukuncin nauyi. Saboda haka shi yasa manzo Allah ya ce ana tsine mata, ayyu mamra'atin matat hajirat al-firash zawjiha la'anat al-mala'ika. Tsinuwan ba ma wai irin ta fita gama gari ba. Mala'iku ma tsine mata albarka suke. Duk matar da ta kwana tana kaurace wa shimfiɗar mijinta, mala'iku na tsine mata albarka. Ko da kauracewar ta kwana ɗaya ce, balle kuma wannan hakun gano ta. To kun ga ta shiga uku. In ta kaurace wa mijinta. Wata ma da aka wannan karatun sai ta ce ai shi ba yana kaurace mata. To ai shi Allah ne ya ce ya kaurace mata. Wa su kunna fil mabaji. Ku kaurace musu a wurin kwana, ma'ana in laifi kika yi. Shi yana da damar in kin yi laifi ya kaurace maki. Amma ke kina da damar in yayi laifi ki hukunta shi ko da gatsini. Ko da gatsini ba a yarda ba, in kin kasa haƙuri sai dai ki kai ƙara. Yo waye babban? Ke ki hukunta shi ya hukunta, wata ran dan za. Ƙa'idar mu ta 23, watul buyuta min abwabiha. Duk inda za a shiga, a shiga ta inda ake shiga.
Ku zo ma ɗakuna ta ƙofofi, ku shigo ma gida ta ƙofofi. Babu maganar a yi abubuwa ba ta inda aka saba da su ba, ƙa'ida ce janara. Ko ni a yi shi yadda ya kamata, yadda ake yin sa. Wa atul buyuta min abwabiha. Shi yasa duk wanda aka ga ya shigo ta windo ko ya tsallako katanga, me alamar sa? 803, sai Muslim lamba ta 326. Allah maɗaukaki ya ce yas'alunaka 'anil ahilla.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يسألونك عن الأهلة قل هي بيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Kai ma ka to ya zama sannan kuma Allah maɗaukaki ya ce mutane suka ta tambaye ka game da jirajiran wata. Kamar yadda yau ma wata ta yi tambaya jinjirin wata. Tun zamanin manzo Allah ana tambaya game da jinjirin wata. Da Allah ya ce ka gaya musu jirajiran wata Allah ya sanya su don gane lokuta da mutane wal Hajj da kuma gane yadda lokacin aikin hajji yake. Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Ba wai wani bin Allah ba ne. Kawai don kun yi harama da hajji ku zuka zuwa wa ɗakuna ta baya, ku zo ma gida, ku shigo gida ta baya, ba bin Allah ba ne. Walakin albirra man ittaqa. Ana samun bin Allah ga wanda ya kakakan wajen bin doka Allah, yayi abin da Allah ya ce, ya bar abin da Allah ya hana. Wa atul buyuta min abwabiha, ku riƙa shigowa gida ta ƙofa. Wannan shine alama kuna da gaskiya. Wattaqullaha, ku zama masu tsoron Allah, la'allakum tuflihun. Don kun yi haka za ku yi nasara. Suratul Baqara aya ta 180 da 89. Yana daga yadda za mu iya ɗabbaka wannan ka'ida, ko da yake dalilin saukarta ya zama abin da muka ji an faɗa, to amma yana cikin yadda abubuwan da wannan ƙa'ida take tracing ɗinsu, wanda suna da yawa. Wannan ƙa'ida ta watul buyuta min abwabiha, wanda duk wanda ya bi maganganun malamai a wajen neman ɗabbaka wannan ƙa'idar zai ga abu na farko, ƙa'idar tana nuna, tana karantar da ibadar Allah subhanahu wata'ala hanya ce da ke kai mutum zuwa ga Allah. Don haka a bi ibadar yadda aka shimfiɗa hanyarta. Wanda duk yake so ya isa zuwa ga Allah, to dole ne ya bi hanyar da ke kaiwa zuwa ga Allah. Hakan ba zai yiwu ba kuma sai ya bi ta hanyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hanyar komai ita ke kaiwa zuwa ga komai. Wanda ya kauce a kai zuwa ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala da neman shiriyar Allah, to dole sai an bi hanyar Allah. Ba za a bi hanyar wani ba kuma a ce canza a. Amma in aka bi hanyar Allah ba, to an yi abin, an nemi abin da ba zai yi ba. Ana neman shiriya amma ba ta hanyar littafin shiriya Alƙur'ani da sunna ba, to ba za a je ba, an ɓace. Ya za a je wajen Allah ba ta hanyar Allah ba, wanda shi Allah shi ya sanya hanya, shi ya nuna ga yadda ake aje wajensa. Don haka ya aiko manzansa, manzansa ya zo ya yi ta kira, sannan kuma ya ba shi mu'ujizoji da alamomin da za a gane lallai wajen shi yake kira aje. Ya sanya alamomi na gane gaskiya, waɗanda duk wanda ya bi wannan alamomin zai kai ga gaskiya. Da haka ƙofa ta zuwa ko'ina, idan ya zama cewa tana lafiya tana buɗe, to ita ce kaɗai za ka bi ka je zuwa ga wannan abu. Shi yasa zuwa ga Allah, zuwa ga ramar Allah, zuwa ga yadda Allah, dole sai hanyar shiriya da Allah ya sanya, hanyar rabauta. Shi yasa duk sanda mutum yake kauce hanya,
Gwargwadon raƙan da ya yi da kaucewar da ya yi da kwanar da ya yi, gwargwadon yadda yake nisa da lima fihi min as-suhulati alayhi. Allah ya umarci kowa zai shiga wuri ya shigo ta inda ake shiga, saboda hakan shi yafi sauƙi ma ga mutane, kuma hakan ƙa'ida ne daga cikin ƙa'idoji na shari'a. Daga cikin ƙa'idoji na shari'a. A duba tafsirin Malam As-Sa'di ya kawo wannan a shafi na 88. Yana daga cikin yadda za a ɗabbaka wannan ƙa'idar, a gane za a kalli umumin lafazinta ne, ba wai dalilin saukar kaɗai ba, domin al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Duk wani nasi da ya zo na shari'a, a kalli lafazin maganar me take nufi, me ma'anarta, duk inda za ta iya shiga ta yi aiki, a aiki da ita. Ba wai kaɗai za a kalli dalilin saukar kaɗai a makale ma'anar, a makale kalmomin a wani lungu kaɗai ba. Shi yasa duk wani abun nema mai mahimmanci, to lalle a zo masa ta inda ake zuwa wajen samun abu. Wannan ne hanya mafi kusa kuma hanya mafi sauƙi da za a isa zuwa ga abu. Kenan wannan yana nuna duk abin da kike nema, ki gano dalilan samun abu da hanyoyin samun abun da yadda ake a samu abun da abubuwan da abun yake buƙata kafin a same shi, saboda mutum ya yi shiga mai kyau zuwa ga neman abun wanda zai ba shi sauƙi da kuma kusanci, wanda zai kai shi zuwa ga cin nasara cikin sauƙi. Kuma ba bambanci da al'amurra na ilimi da al'amurra na aiki a aikace. Haka ba bambanci tsakanin al'amurra na addini da kuma al'amurra na duniya, al'amurra na ibada, al'amurra waɗanda suke tsayuwa akan mutum shi kaɗai da al'amuran da suke ta'addi zuwa ga wasu. Wannan yana cikin hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ko menene abu, ko mun ƙarancinsa, idan ya zama ba abu hanyarsa ba, to har Allah an same shi ko da abin nan na duniya ne. Yanzu ga fanka nan ba ta yi, sai kina so ta yi, kina da tsawo kawai sai kika tashi kai haka kika tawana ta, za ta yi? Saboda ne na ba haka ake kunna ta ba. To ko me za a yi shi ta hanyar shi? Allah ya sa wa kowa dalili, kowane abu dalili. To abu dalilin abun ana nema abu ba zai wuya zama cewa ana nema abu ba ta hanyar sa kuma a ce za a same shi. Yana daga cikin yadda za mu ɗabbaka wannan ƙa'ida a ayyukanmu na yau da kullum. Wannan ƙa'idar ta kulla wasu ƙofofi da yawa na yi wa Allah dabara da shari'a. Sai inda Allah ɗin ya yarda a yi dabara. Akwai wurare da aka yarda a yi dabara, to in irin nan ne ba matsala, amma in ba irin nan ba, to wannan abin nan ɗin ta kore yin wasu dabarbaru waɗanda za a zo a nemi kaucewa haram, alhali kuwa an fada cikin haram ba a kauce masa ba. Abubuwa da dama wanda babu hiyal, babi ne mai faɗi, babin dabaru, kwane-kwane, kwana-kwana a wajen bin shari'a. Idan aka bi wannan ƙa'idar, babu shakka za a kiyayi kwana-kwana da dama. Domin duk mai kwana-kwana a harkar shari'a, to bai zo ma shari'a ta ƙofar ta ba. Da haka ya saba abin da wannan ƙa'idar, wannan tsararren hikimar ta Alƙur'ani ta zo da shi. Shi yasa Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya ke cewa a lokacin da yake bayanin munin dabaru ga shari'a na ba da ba dalili, Waɗanda suka ƙware a wajen kauce-kauce wajen bin shari'a Allah. Ya ce mutane ne za ka ga garin wayau da suke sun zo sun halatta farjojen mata saboda dabara da shari'a. Kamar 'yan Shi'a sun zo sun yi dabaru, sun ce a ita mutu'a auren ɗan lokaci, wannan ba zai hana Allah ya kama su da sunan mazinata ba. Wasu su zo garin dabaru su halatta cin dukiyoyin mutane, a zo a ba da dukiyar ba ga ita ba, da wasu dabaru waɗanda ba an zana Allah biha min sultan, musamman dabaru irin na riba waɗanda suka cika duniya a yanzu. Sai a zo a sariyar da abubuwan da suke na wajibi, a tozartar da haƙoƙi, sannan a halatta zina, a saki dukiya a banza da haƙoƙi, ya zama cewa an tauye haƙoƙin Allah, an tauye haƙoƙin mutane. Babu ko shakka hakan na faruwa a cikin abubuwan da musulmai ba sa saɓani game da cewa asalin abin haram ne, amma sai a zo a yi ta masa kwana-kwana, ana yi masa balulluɓa. Shi yasa ba da fatawa ga halaccin yin abubuwan da ke halatta haram shi kanshi haram ne. Ba da shaida ga abin da zai halatta haram ɗin wani shi kanshi haram ne. Yin hukunci akan abin da zai halatta haram ɗin wani tare da mutum ya san haram ne shi ma haram ne. Idan haka ya bayyana mana a fili, mu auna mu ga da yawa daga cikin waɗanda suke zuwa suna wadaƙa da fataka a cikin halatta ma kansu abubuwa, alhali su sun san dabaru suke yi na ba gaira ba dalili. Kuma wasu har su riƙa ba da fatawa, wasu ma akan mumbari, wasu kuma a kafofin sadarwa. Da a ƙasar nan akwai malaman da in aka biya mai kuɗi zai yi karatu a rediyo, ya kai mana magana akan rigakafi zai ce ranka ya daɗe, halattawa za ko haramta. Shi zai tambayi alhajin ya ce a ce halal ko a ce haram. La ilaha illallah. Kai ka ce alhajin shi ke da addini. Allah ya sauwaka. Abubuwa da dama kuma sun sauwaka ne a cikin irin wannan, saboda mutane da dama sun sake makansu na gaba a cikin babin yin kwana-kwana a shari'a. Akwai abubuwan da ƙaramin almajiri ma da ya ɗan duba karatu kai tsaye nan take zai gano cewa kai nan ba yau ake so a yi ba Allah. Allahu musta'an. Yana daga cikin yadda za mu ɗabbaka wannan ƙa'idar in mun zo babin neman ilimi na shari'a ko ma ba na shari'a ba. Haka wajen neman arziki, mu duba da manzon Allah yake cewa kullu man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allahu lahu bi tariqan ila janna. Wanda ya kama hanya yana neman ilimi, Allah ta'ala zai sauke masa hanya zuwa aljanna. To amma ku duba da yawa wanda suka kama hanya ta ilimin ko ta wani aiki, in sun zo masa a ƙofar sane shine za su samu wannan. Kuma in sun zo ta ƙofar yadda ake yi, to dole ne su yi nasara, dole su samu rabo, sannan su kai inda ake so a kai, tunda sun bi Allah da ya ce wa tun buyuta min abwabiha. Amma idan ya zama cewa an bi hanya wadda ba daidai ba, an bi kwana-kwana, wallahi ba za a isa inda ya kamata. Yanzu a garin neman ilimin da muke magana, sau nawa za ki ji sun zo suna, in an zo magana sata ansa, sata ansa a jarabawa ga ɗalibi mai karatu ko na addini ko ba shi ba, me ya hukuncin shi a shari'a? Wai har ma shiru za ku? Kuma waye kuke so ga Allah shi? Na? Ɓarawo ne wanda ya haka. Ha'inci ne, yaudara ne, ƙarya ne, zalunci ne, balilluka ne, almundahana. Ko akwai wanda ba ta yadda ba. To amma wasu zai zo suna wayo, za a ce a'a, ai mun ba mu sata ba, abokan zaman mu na ƙasa wanda wasu ba su suna satan za su ce mu za su yi wannan wayo ake ba Allah ko kuwa? To Me yasa karatun ya lalace? Ba saboda haka ba, saboda ta nan ma ba a zuwa wa abubuwa ta ƙofa. Duk da na ga ba wai yadda kuka sosai ba, ko ku yadda kuka da Allah ya sa ku yadda, sata amsa ne haram. In za ku gaya wa ‘ya'yanku, ku gaya musu, sata amsa haram. Almundahana ne, ha'inci ne, yaudara ne. Amma yanzu tana iya rubuto takarda, bala a taimaka a samu addu'a, wallahi sun matsa ma ɗana, so biyu suna kama shi jarabawa, amma an ce za a kore jami'a, wai sun matsa mai. To tun wani ki bashi tarbiyya ta gari, ya gane cewa haram ne sata amsa. Ko ka yi ne na Allah ne sauƙi. Ya bi hanyar da ta dace hatta a wajen magana. Ya gane mai maudu'in da ya kamata ya kawo ya magana a kansa a wuri. Sannan wane lokaci ya kamata a yi magana. Sannan mutanen da zai ma magana wane irin yanayi suke da shi wanda za su iya karɓar magana tracing ɗin matsalar da ta faru. Shi yasa wani malami yake cewa la taghfalan sabab al-kalam wa waqtuhu wal kayfa wal kam wal makanu jami'a. Duk maganar da zaki, karki manta da meye dalilin yin magana, a yaya ya kamata a yi magana, da wani amount ya kamata a yi magana, a yi ta zuba ne kamar an zuba ruwa a kwando ya ta tsira ya ta tsi yana zuba. Sannan a wani wuri ya kamata a yi magana. Mutum ko magana zai yi sai ya kula da wannan. Da haka duk wanda zai magana da wani mutum mai babban matsayi, mai girman daraja, ko a ilimi ko a ɗaukaka, bai halatta ya magana da shi kamar yadda yake wa sauran mutane magana ba. Domin in ya yi mashi magana kamar yadda yake wa wasu, to bai biyo ta ƙofa ba. Amma in ya yi masa magana daidai yadda ya dace da shi, to shi ne ya yi hikima. Wa man yu'ta hikmata faqad utiya khairan katira. Wanda aka ba hikima an ba shi alkhairi mai yawa. Amma yanzu da yawa mace zaka ga da zaka je tattaunawa ta da mai gidanta, ba za ka gane wani miji da mata ne ake magana ba. Abinda kawai zaka ɗauka yayarsa ce take magana da shi, ma'ana lafuzan ta ba sama suke da shi. Allah ya sauka. Yana da gaskiya da za mu ɗabbaka wannan ƙa'ida ta Alƙur'ani, abin da Malam Ibn Jauzi ya nuni gare su cikin littafin sa Saidul Khatir, yake cewa wani mutum ya kawo masa koke ta irin abin da ke tsakaninsa da matarsa, har ya kai yana ƙinta, amma kuma sai ya ce bai iya rabuwa da ita. Ya ce abin da ya sa bai iya rabuwa da ita, abu na farko, bashin da take bin shi yana da yawa. Sannan kuma ya ce haƙurinsa shi kuma bai da yawa. Tana bin shi bashi da yawa, kuma shi haƙurinsa bai da yawa. Ya ce bai iya kuɓuta daga tiɓa-tiɓan harshensa idan an masa laifi, da maganganun da yake faɗa na fushi. Ibn al-Jawzi ya ce masa, to abin da nake so da kai, ka sani cewa ana zuwa wa ko'ina gidaje ta ƙofarsu. Da haka ya kamata ka je ka zauna da kanka ka natsu, ka gane cewa lallai tunda har kake fushi da ita saboda abin da take maka, to an ɗora ta a kanka ne saboda wasu zunubai da kake yi. Da haka kai ta ba da hanzari wajen Allah kana tuba. Shi kuma takurar da kake ciki da cutuwa da kake, ko kuma takura mata da kake sakamakon haka, wannan ba zai amfani ba. Ba shi ne mafita ba, ka gano kai me laifinka. Ka ga wato biyu ta min abuwa ne. Shi yasa za ka samu wani cikin magabata yana cewa wallahi yana gane ya yi zunubi in ma ya manta idan ya ga cutar da iyalin shi suke masa.
In ya ga ta cuce shi kawai sai ya tuna cewa anya anya ba wani abu da ya ba daidai ba, sai ya tuno sai ya maza ya ja. Malam Hassan al-Basri yake faɗa game da Hajjaj bin Yusuf, yace kun ga Hajjaj hukuma Allah ce a kanku, da haka kar ku fito na fito da hukuma Allah ta hanyar aiki da takobi. A'a, ku fito na fito da hukuma Allah ta hanyar istighfari, shine ƙofar ta. Akwai abubuwa da yawa in aka ce za a yi ƙarfin tuwo ba za a iya ba, amma aka koma gefe aka kauda kai daga wurin aka kama istighfari ga Allah, to sai kaga cikin sauƙi abubuwan sun warware, domin an gano linzamin kenan, an gano lagon inda za a kwantar da rikicin. Shi yasa ɗan uwa da ke ɗan uwa, kullum ku gane kuna matsayi ne na dole a jaraba, kuma an jaraba kuna da lada ta haƙuri, kuma jarabawa da yake ba a santa, amma sai ku tuna za ku ƙi abu dama amma ya zama shine alkhairi. Don haka ai mu'amala da mutane, ai mu'amala da Allah da haƙuri akan duk abin da ya hukunta, a roƙe shi yayi. Idan kika haɗa tsakanin istighfari da tuba daga zunubi da haƙuri akan ƙaddara da Allah ya ɗora maki da roƙon Allah ya yaye maki, to zai zama kin haɗa fannoni na ibada daban-daban aƙalla guda uku, wanda kowace za a baki lada akan. Zai zama baki tozartar da zamaninki da komai ba wanda bai da amfani. Amma idan ya zama cewa mutum ya yi amfani da wani abu da aka kawo masa na jarabawa ya ta cuta wa wani, to ba ya da fuskar da zai samu waraka a cikin haka. Domin wani lokaci ana sallaka wani akan ka ne saboda zunubinka, saboda laifinka. An samu daga wani daga cikin magabata, wani mutum ya zo ya shara masa a shari'a, ya zage shi. Yana zaginsa, shi kuma kawai sai ya faɗi ya sujjada, ya sa kuncin shi a ƙasa. Ya ce, Allahumma ghfir li dhanba alladhi sallatta hadha bihi alayya. Ya ce, Allah, zunubin nan da dai har kasa wannan ya zo ya mare ni, Allah ya bai min. Kun ji da kyau? Kamar ke ce yanzu wata kusa da ke kawai sai ta ware hannu ta koɗa maki mari, ba ki san dalili ba. Kawai sai ki sa goshi ƙasa ki ce, ya Allah, laifin da na yi har ka sa wannan ta mare da Allah ka yafe min. Ma'ana zai yi ba ita kike ba laifi ba, amma Allah kike ba laifi. Kin gane? Shi yasa abin da yasa muka wannan kissa, wannan magana ta wa'azi, amfani aka yi da wannan ƙa'ida wa atul buyuta min abwabi, komai a zo masa ta inda ake zo masa. Wanda rashin ɗabbaka wannan ƙa'ida ya sa wasu har sun shiga tsinuwa. Yanzu mijinki, duk yadda ya neme ki ta dubura ta wajen da kike ba haya, ai haramun ko ba haka ba? Saboda ne ya zo ma sha'awarsa ta inda ba nan ne aka ce abu ba. To wannan yana cikin wannan ƙa'idar wa atul buyuta min abwabiha. Wata da bata san wannan ƙa'idar ba, ta je ta biye wa mijinta har ya zama cewa rashin lafiya ya same ta, sannan daga baya take faɗa. To ya aka kika yadda? Ai shi ya nema. Waye ya ce maki shari'a ta yadda? Ai abin duk ana yin sa ne daidai da bin dokar Allah da shari'a Allah. Da haka wannan ƙa'ida ɗinta yana maganin matsaloli da yawa na zamantakewa da kuma na ɗaiɗaikun mutane, wanda kuma maskiloli suna da yawa a cikin kauce wannan ƙa'ida, wadda da yawa mutane ba su cika amfani da ita ba. Inda sun yi amfani da ita, shari'a Alƙur'ani za ta yi masa amfani wajen warware matsalolinsu da yawa na zamantakewa. Matuƙar sun fahimce ta, sun fahimci al'amura na Alƙur'ani, ba samu taƙaitawa ba wajen rashin fahimta. Shi yasa wajibi ne akan mu mu ɗabbaka wannan ƙa'idar a wajen gyara da yawa daga cikin matsalolinmu wanda ya zama cewa sun dabaibaye mu, amma kuma maganin su na cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Mu kudurta haka yaƙinan, bamu da shakka, bamu da tantama.
Cewa lallai inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Shi fa alqur'ani shiryawa yake zuwa ga hanyar da ta fi tsayuwa a cikin kowane al'amari. Al'amarin aqida, al'amarin halal da haram, al'amarin zamantakewa, al'amarin tattalin arziki, al'amarin siyasa, duka alqur'ani da sunnar Manzon Allah sun sanya mafita. Takaitawar mu da tasgarar mu a wajen warware matsalolin rashin bin waɗannan ƙa'idoji na alqur'ani waɗanda suke cikin littafin Ubangijinmu shi ke sa mu kasa warware matsalolin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu akan fahimtar littafinsa da shiriwa da shiriyarsa da haskakuwa da hasken addininsa. Waɗannan takardu cikin masu neman addu'a ne waɗanda idan na faɗa addu'ar su haƙƙi ne gare mu duka mu ƙara nanata masu addu'a, ma'ana mu ce amin ga addu'o'insu. Wai wata baiwar Allah ke barin addu'a da mijinta ya rasu shekara guda yau, da kuma Allah ya ba ta ikon tarbiyyar ‘ya'yansa. Yawon wato, amin ɗin nan da kuka ce kamar kun mata addu'a. Muna mata addu'a Allah ta'ala ya ji ɗan mai gidanta, kuma Allah ya taimake ta ta zama miji, ta zama uba, ta zama kai uba, ta zama uba, ta zama uwa, ta kyautata masa a wajen ‘ya'yansa, ta riƙe tarbiyyar ‘ya'ya. Malam ya mamarka da jiki, alhamdulillah, ala kulli hal. Allah ya bata lafiya. Malam dan Allah ina roƙonka, wanda bai ce abun ba. Malam dan Allah ina roƙonka a yi ma mahaifiyata addu'a, tana da rashin lafiya shigen irin na mahaifiyarka. Kuma dan Allah, Allah ya sama mana menene, ya a sa mana ƴaƴanmu cikin addu'a, Allah ya ba su miji na gari mai albarka. Amin, kuma su ma Allah ya sa su zama nagari masu albarka. Domin inda gizon ke saka sai ka ji wani ya zo yana ta cewa yana son ta gari, amma shi kuma ka bincika wai abin da yasa yake son nagarin wai ta gyara shi. Kuma garin gyara shi sai su ta faɗa. Wata kuma tana son nagari wai dan ya gyara ta, kuma garin ya gyara ta din kuma sai ya ta faɗa. Ya kamata a samu iltiqa'u sakinaini sannan sai a samu zaman lafiya. Assalam. Ce amincin Allah ya tabbata a gare ka ya malam. Ba kuma ce mun abu ba ko? Allah ya yi wa wannan majalisi albarka. Ta yana gidan ɗan kaɗe? Ɗan kande? Gidan yari kenan ko? Katsina. A taimaka muna da addu'a. Allah ya biya maka bukatunka na alheri. Ke ma Allah ya biya maki bukatunki na alheri da ke da babanku. Idan hitowar shi ke tafa alkhairi, Allah ya fito da shi ya zo ya gyaru. Idan bai gyaru ba, yaya? Kai ya zo ya zama maku annoba, ba fata muke maku ba. Amma da yawa wasu, to wani mugun in aka kulle, kullewar ita ta ba alkhairi. Idan ba haka ba zai zo ya kai ta ya baro. Kidnappers ɗin nan da yawa ba ku ji inda ɗan gida ya je ya jawo su ba suka zo? To in Allah ya sa gyararre ne kuma Allah ya gyara su. Wannan shine babban fatan mu. Wannan ba rare ne, Allah saka da alkhairi, na taya mata ta tayyabakin lahu kama tayyabtu. Yadda kika ba mu kanshi, Allah ya karsasa rayuwarki, ya baki kanshin aljanna. Amma ba وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم.